Tallahi rashin da'a ya kassara wasu. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Da nagari da mugu dai daban. In kai ne sarkin mahaukata dai, da nagari da mugu daban, da ɓarawo da liman daban. Ko za maka bayani? Wani mahaukaci a kwamfan ya fito yana fasa mutane, sai wani Malam Muhammadu Kwako, Malam Muhammadu da Kwal yana tafiya da mashin ɗinsa, sai ga Malam Muhammadu da Kwal ya yi shiga irin ta musulunci da rawaninsa, yana fasa mutane ana gudu. Da ya zo wajen Malam Muhammadu sai ya ce, "Allah ya gafarta mana." To kaga da nagari da mugu da bambanci. To la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Wallahi da mai tauhidi da mushriki daban, wallahi da fasiki da salihin bawa daban, wallahi da mata aure da karuwa daban. Ko ba bambanci? To gurin kyau ɗin nan na imani, na tauhidi, na aikin yi, na halaliya, na biyayya, na gaskiya, na riƙon amana, aikin aljanna ne. Allah ka tabbatar mana da shi, Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahmar. To kun ga shirka, shakka, sata, zina, liwaɗi, shiga ƙungiyoyin cultism na asiri, tsafin turawa da suka kawo, to ya kasara wa'yansu. Wanda ya bi hanyar su ya zama ɗan wuta, Allah ya tsare mu. Amma ƙofar tuba fa tana nan a buɗe, da ba ta buɗe Fafaroma ya tuba. Jama'a, Fafaroma ya tuba wai. Tunda an riga an faɗa, sai na ga kuma ni in yadda da ya tuba ya musuluntan ya fi wa hatta Fafaroman amfani da wanda ya ce a ina nan ina kafirci, da ni da na ce na ji wai ya tuba ya tuba. To magana ta tafi wa Fafaroma amfani da mai cewa har yanzu yana kafirci, ko duk ɗaya ne. Allah ya sa ya tuba. Kuma manyan-manyan kiristoci da suke tuba saboda rashin gaskiyar da yake ciki, wanda a ƙasashen Turai sai da aka yi taiwa coci-coci tara, har shekaran jiya wacce ma an fita a labarai an ɗaga wa'yansu coci-coci an yi musu tare dala miliyan kaza za su biya don sun yi fyaɗe, sun yi luwaɗi. To kar wani ya shiga luwaɗi. In za a tara maka jifa-jifan ƙasar nan a baka, kar ka kwanta wani ya yi luwaɗi da kai wo. Kuna ji? Da nagari da mugu daban, da ɗan wuta da ɗan aljanna daban. Inda alheri yake a wajen 'yan aljanna, Allah sa da mu a cikinsu. Ashabul jannati humul fa'izun. 'Yan aljanna su ne masu samun babban rabo, Allah ka ba mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Sheikh Muhammad Sani Yahaya, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, kamar yadda malam ya faɗi, babu shakka malam ya yi mana nasiha. Addinu an nasiha, mun ji ma'anar nasiha ga Allah, nasiha ga shugabannin musulmi, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga manzon Allah. Mun ji malam ya fassara mana waɗannan abubuwa. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ba shakka al'amarin ya wuce da malam ya ce jawabi, munan darussa muka ɗauka masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, kuma karatu ne wanda yake ba yanzu ba, zai zama guzuri har zuwa numfashinmu na ƙarshe. Muna fatan ya amfanar da mu har zuwa ran da za mu tashi gaban mahaliccinmu, saboda mun san malam akwai harkoki da yawa ƙwarai da gaske. A cikin ido aka yi tsawuriya, wato a yanayin kuncin lokaci aka daure aka ba mu waɗannan awanni, domin su malam sun taso tun ƙarfe 6, kuma yanzu ɗin na da yaƙinin in an tafi fa ba za a tafi ne a kwanta ba, akwai wasu harkokin. Muna roƙon su malam a cikin wannan a ɗan yi mana uzuri, akwai wani babban baƙon da muka yi daga Zamfara, ya ɗan yi mana ta'aliki minti 5 zuwa minti 10. Shine a Sheikh Sa'idu Mai Kwano daga garin Gusau. Allah fata.
Malam, mun ba da minti 5 zuwa minti 10, ai haƙuri malam. Insha Allah, jazakumullahu khairan. Amin, insha Allah. Bismillah.
Gaban malam.
Shugaban malamai.
Allah ya taimake muna godiya mana, jazakumullahu khairan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi ahlus sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ranar farin ciki ce, da haka zan so in faɗi wasu abubuwa guda uku a wannan rana, a kuma wannan haɗuwa a wannan wuri mai albarka. Abu na farko, ahlus sunna ku kaɗai ne akan gaskiya. Ahlus sunna, soyayya ta gaskiya a cikin ku kaɗai take. Ahlus sunna, an fai maku taron dangi: Yahudawa, Kiristoci, 'yan Shi'a, ɗariƙun sufaye, 'yan al'ada, gaba ɗaya sun haɗu sun yi ca a kanku. Amma ko ba daɗe ko ba jima, ku ne kan gaskiya, za ku kuma ɗore a kan gaskiyar in Allah ya yarda. Makomako kuma za ta zama aljanna in Allah ya yarda. Abin da ke nuna cewa ahli sunna kaɗai ne ke kan gaskiya, manzon Allah ne ya faɗi wannan. Kowannen ku ya san hadithin Irbad ibn Sariya radiyallahu an, hadithin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah suka rawaito a cikin Sunan. Wannan hadithi sunan shi raba gaddama, domin Irbad ibn Sariya, Allah kara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wa'azi, wa'azi wanda ya firgitar ya kuma zubar da hawaye. Muka ce, ya Rasulallah, wannan wa'azin mai ban kwana ne. Kaga wani yana nuna ba mai fahimta ga maganar Allah da maganar manzan Allah irin sabon manzan Allah. Sun fi kowa gane maganar manzan Allah da Allah. Suna jin wannan wa'azi suka ce wannan wa'azin mai ban kwana ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai musanta musu ba. Suka ce muna wasiya. Sai musu wasiya da za ta amfane su a lahira ta kuma amfane su a duniya. Sai ya fara da ta lahira, ya ce usikum bi taqwallah. Wannan ita ce wasiya mai amfani a lahira, duk da tana da amfani kuma a duniya. Sai ya sake dawowa game da duniyar, sai ya ce was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abd, wanda wannan shi ke kawo sa'ada ta duniya, biyayya da da'a ga shugabanni. Sannan sai ya faɗi wani abu da zai faru nan gaba wanda ke nuna gaskiyar annabtarsa. Ya ce wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Wannan halin da musulmi za su shiga kenan annabi ya ambata, domin Allah ya bashi labarin gaibu. Shi ba masanin gaibu ba ne, sanin gaibu sai Allah. Amma masanin gaibu ya bashi labarin gaibu, ya gaya mashi abin da zai auku a cikin al'ummarsa. Da haka ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Kuma sahabban da dama sun ga saɓanin, har shi marwayacin wannan hadithi Irbad ibn Sariya, domin ya rayu har hijira annabi ta kai 70 ko 57 sannan ya rasu. Hijira annabi na 57, Irbad ibn Sariya ya rasu. Haddasuwar ko wa'annan saɓani, wannan saɓani da annabi ya faɗi da wa'annan bambance-bambance a cikin musulmi Ya fara faruwa ne tun hijira na 31 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka fara samun saɓanin nan da Annabi ya faɗa. Sai ga Khawarij sun bayyana, Kadariya, Murji'a, Jabriya, har zuwa sauran ƙungiyoyi na ɓata, firak, har ka dangane da ɗariƙun sufaye. Duk suka zo suka bayyana. Sabon nan ɗaiɗaikunsu kamar shi Irbad da irin su Abdullahi bin Umar da irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi bin Abbas, duk sun shaidi bayyanar waɗannan ƙungiyoyi na ɓata da Annabi ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku zai gansu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hukunci, ya ce waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya na ɓata ne. Mu dukkan su fa suna karɓa sunan musulunci, amma ya ce na ɓata ne. Sai faɗi waɗanda suke kan shari'a, sai ce alaikum bi sunnati. Wannan shine dalili na farko da ke nuna Ahlus sunna ku ke kan gaskiya. Dalili na biyu shi ma hadisi ne mashuhuri mai ruwayoyi daban-daban, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, kawun muminai, Allah ya kara masa yadda, da manzo Allah ke cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq la tadurruhum wa la yadurruhum man khalafahum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti amrullah wa hum ala dhalik. Wannan ishara ce ga Ahlus sunna. Annabi ya ce duk yadda zamani ya kai ya kawo za a samu wasu jama'a kan gaskiya wanda su ne Ahlus sunna. Sai kuma hadithin firak, shi ma mashuhuri ne, hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahuda sun kasu kashi 73 da ɗaya, Nasara sun kasu kashi 72, sai kuma ya dawo ya ce wasa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha finnar, kulluha finnar. Kuma ummati ya ce ummatu ijaba, al'umma sai suka karɓi da'awarsa, amma ya ce dukkan su ‘yan wuta ne, ya ce sai ɗaya. A cikin ruwaya ingantatta wata zo ta hanyoyi daban-daban ta kuma inganta akan zuwanta ta wa'annan hanyoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi su wane ne za su tsira, sai ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, wa'anda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Da haka Ahlus sunna wa'annan dalilai ne a taƙaice da ke tabbatar da cewa ku kaɗai ne akan gaskiya. Domin za ga Ahlus sunna aqidar su, ibadar su, sulukin su, manhajin su na da'awa duk yana dogaro ne da Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Duk ƙungiyoyin bata ba wanda ke kan wannan. Ahlus sunna kaɗai suke kan Ƙur'ani, sunna, kan fahimtar magabata. In ba Ahlus sunna ba duk firaku ba wanda ke kan wannan. Da haka albishirin ku Ahlus sunna, ku kaɗai ne akan gaskiya. Abu na biyu, soyayya ta haƙiƙa a cikin ku take. Taron yau babban misali, soyayya ta haƙiƙa a cikin Ahlus sunna take. Misali taron yau, na ji daɗi, na ya farin ciki da Alaramma ya buɗe wannan taro da aya daga cikin suratu Maryam inda Allah ke cewa innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai na girgiza ma Alaramma na ce Allah maka albarka, ka buɗe taro da ayar ta haɗa taro. Allah ya ce hakika wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, Allah zai sanya soyayya a tsakankaninsu. Babu soyayya tsakanin Yahudawa, ba soyayya ta haƙiƙa tsakanin Kiristoci, babu soyayya ta haƙiƙa a wajen 'yan Shi'a, babu ta a cikin dukkan ɗariƙun sufaye. Soyayya ta haƙiƙa tana cikin Ahlus sunna. Su ne za ka ga ko da an ware an yi dambe, ko an share fili an yi kokuwa, an nuni juna, an shammaci juna, an jima kaɗan za ka kuma haɗe, za ka sami sun rungume juna, suna son juna, suna ƙaunar juna. Domin abu ɗaya ne ya haɗa su, na ƙasan nan ne ko na waje ne. Da haka soyayya ta haƙiƙa tana cikin Ahlus sunna, wanda Allah ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani mai girma.
Inda Allah ke cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqun. To wannan ita ce soyayya ta hakika wanda ga alama ta kun gani. Malam ya tashi daga Zaria ya je ya kai gaisuwar barin girma da girmamawa ga malaminmu, kuma lokaci ɗaya ga yau malaminmu shi ma ya zo ya mai da biki. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na ƙarshe, Ahlus sunna an fai taron dangi a kanku. Duk wani abu da ake faɗi kan musulmi, a ce 'yan ta'adda ne, 'yan da zaune tsaye ne, 'yan zafin addini ne, 'yan kaza ne, gidadawa ne, wane ne, wallahi wallahi ba a nufin kowa a duniya sai Ahlus sunna. Mu kaɗai ake nufi da wa'annan sunayen. Yahudawa sun sa ido a kanmu, sun ɗauki matakin karya mu, Kiristoci haka, Shi'a haka, ɗariƙun sufaye duka haka. To kada ku manta da wannan 'yan uwa Ahlus sunna. Ku yi haƙuri da junanku, kada ku sanya ƙiyayya da adawa akan matsalolin da ba su kai a sa ƙiyayya da adawa a kansu ba. Ku tausaya wa junanku. Ahlus sunna ya'rifuna al-haq wa yarhamuna al-khalq. To wannan ya ce siffarku, kun san gaskiya kuma kuna da tausayi. Tausayin Ahlus sunna bai tsaya ga kansu kadai ba, tausayinsu ya haɗa kowa. Dan muna kira Yahuda zuwa ga addinin musulunci, muna kiran Kiristoci zuwa ga addinin musulunci, muna kiran Shi'a zuwa ga sunna, muna kiran ɗariƙun sufaye zuwa ga sunna. Da haka muna tausayin su. Mala ya ba da wani misali game da Papa Roma wanda ke nuna hakikanin wannan magana na faɗa. Magana ya ji, amma ce yana fatar abin da yake zato ya zama shine, domin shi zai amfani Papa Roma. To wannan shine unwan na Ahlus sunna, sun san gaskiya kuma suna da tausayi. Sannan a ƙarshe mala ya yi maganganu masu tarin yawa wanda ke nuna ilimi da hikima da ƙwarewa a cikin wannan fanni, a cikin wannan kuma addini. Ya yi ishara akan ladabi da biyayya ga ɗalibai zuwa ga malamai, wanda wannan wani abu ne mai mahimmancin gaske, kuma ya kamata a ce an kula da shi. Wajibi ne mu mutunta malamanmu, ko ba don komi ba, don sunna da suka ɗora mu a kanta. Wannan kaɗai ya isa mu mutunta su, mu girmama su. Jiya jiya ina Jos gidan malam, bayan sallar la'asar malam ya yi taro da mutane kusan awa 2 ko 3. Yana sallar la'asar sai ya koma ya kwanta. Na samu wa'annan 'yan uwa suka karɓe mu, suka karɓi saƙonmu da muka zo da shi daga jihar Zamfara zuwa ga malam. To abin da ya ban mamaki, sai na ce masu da Allah ku yi haƙuri za mu tafi. Suka ce ba za ku tafi ba, sai mun karrama ku. Suka dubi hadithin da annabi ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Sai haka sai mun ba ku wani abun sha ko wani abinci, ko da a hannu ne ku riƙe ku tafi da shi. Abu na biyu, malam ba zai ji daɗi ba a ce bakinsa sun zo gidansa ba su ci komi ba su sha komi ba. To sai daga abin da malam ya faɗi na ɗalibai su girma malamai, malam ya tarbiyyar ɗalibai shi akan wannan. Kuma da'awar Izala tun farkonta har zuwa yau, wannan wani abu ne sananne a ciki, umarni da girmama na sama. To ina fata Allah maɗaukin sarki ya saya ma malam albarka, ya kuma sanya wa Ahlus sunna albarka. A ƙarshe Allah gafarta malam, zan yi amfani da wannan dama mu yi haƙuri da junanmu, wannan haɗuwar mu yi haƙuri da ita ta ɗore, domin dama ita siffar mu ce, dama siffar haɗuwa siffar mu ce. Abinda 'yan uwa brothers, Muslim brothers suke magana, Ikhwanul Muslimun, haɗin kai, haɗin kai, duk ƙarya ce. Ya za a haɗin kai da ɗan Shi'a kuma a ce kada a ce masa Shi'a ba kyau? Ya za a haɗa kai da ɗariƙun sufaye kuma a ce a yi shiru kar a ce ɗariƙun sufaye ba kyau? Kuma a ce wannan tafiyar kuma Ahlus sunna ya taho a cikinta, kuma a ce wai sunan tafiyar haɗin kan musulmi. Ai ga wannan yaudara ce. Da Allah ya ce a haɗin kai, ai sai dai faɗi akan me za a haɗa kan. Ayat da mala ya ja, wa atasimu bi hablillahi jami'an, Allah bai cika haɗa kai ba, sai ce bi hablillah. Da ya zo kuma wata ayar ya ce wa atasimu, sai ce billahi. Kaga kenan bai bar abu a buɗe ba.
Da haka nake shawar kalmar da ke fitowa bakin malam ko ina a wajen wa'azi, yana cewa a haɗa kai akan gaskiya. To wannan haɗin kai a cikin Ahlus Sunna kawai yake. Da haka ƙungiyoyin ɓata kaf muna kiransu zuwa ga wannan tafarki na sunna. In suka zo akan wannan tafarki, to lokacin ne muka haɗa kai da su. Muna kuma kiran Yahuda da Kiristoci kaf zo shiga musulunci. Ɗariƙun ɓata ɗin nan kaf muna kiransu dawo akan wannan tafarki, domin shine tafarkin gaskiya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ashe kai ne ka je? Ashe kai ka je jiya ne?
Ni ne je kware kuwa.
An gode. Madalla, an gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A Sheikh Sa'idu Mai Kwano daga Gusau, Allah ya saka da alheri. Jama'a, taro ya yi taro. Malam, daga cikin kwazon da 'ya'yanku, almajiranku, ɗalibanku suke a wannan makaranta domin tabbatar da waɗancan abubuwa, babu shakka ranku ya ƙara fari, da'awarku ta kafi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Matasa suna ƙwazo ƙwarai da gaske akan duk waɗannan abubuwa. Akwai matasa waɗanda suka zage har da Ƙur'ani suke zalla a makarantar nan, maza akwai mata. Akwai waɗanda suke 'yan haya Islam ne zalla, wato 'yan Arabiya da dirasa Islamiyya. Akwai waɗanda suke zallansu 'yan boko ne, amma kuma suna tafe tare da karatun Alƙur'ani da hadisi. Waɗannan scientist ne. Cikinsu ake fatan a samu future engineers da kuma medical doctors da sauran sciences. Sa'annan a makarantar nan, alhamdulillah, babu shakka kamar yadda muke cewa, kamar yadda malam ya faɗi, ya ta fassara maganganun nan naka, babu mujamala dangane da duk wani mai yin shirka ko bid'a ko kuma wani wanda ya bayyana ƙiyayya shiga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ya samu akan haka. Kasantuwar irin nasihohin nan da malam yayi, muka lura ba shakka matasan Ahlus Sunna kar a bar su a baya a duniyar mutunta waɗanda suka gabata wajen yi wa wannan addini hidima. Makarantar nan akwai wani project, akwai wata harka, wata gudunmawa wadda muke wa da'awar da Ɗan Fodiyo ya littattafan da Ɗan Fodiyo ya ainihin rubuta da shi da ainihin da yawa daga 'ya'yan shi su Muhammadu Bello da 'yan uwan shi su Malam Abdullahi da Nana Asma'u da makamantansu. A makarantar nan muna nan muna aikin tace su da rubuce su a bisa tsari na kwamfuta wanda za mu ɗora su a kan intanet kuma a buga su a irin bugu yadda ainihin suke tare da wasu lansu. A makarantar nan muna nan muna wannan aiki wanda zuwa yanzu mun kai kusan littafi na 120 waɗanda za a iya buga su koyaushe daga yanzu ɗin, amma saboda ana ci gaba da aikin muka ga a ƙara haƙuri insha Allah. Sa'annan akwai karatun littattafan fiqh waɗanda da dama muna ganin matasa da ba su yi karatun soro a irin yadda karatun da yake din ba. Aka samu kuma da yawa ana kyamar yanzu a shiga soron saboda gaskiya wasu sorayen 'yan bid'a ne. Ka je garin a koya maka ƙawa'idi su ɗora maka ƙa'ida ta shirka. To alhamdulillah sai muka zo muka karar da karatun waɗannan littattafai a wannan wuri. Matasan nan wallahi sun ba da goyon baya malam. Da safe ake karatun Askari a makarantar nan malam, sai a yi awa 2 su tashi, sa'an nan a zo a sake karatun Risala haka, sa'an nan karatuttukan Ahalari, Ishmawi su kuma a yi su da daddare. Matasan nan sun ba da ƙwazo ƙwarai da gaske akan haka. Saboda haka gaskiya malam, biyayyan nan da malam yake ta magana, to matasan nan gaskiya sun ba da goyon baya ƙwarai da gaske kuma suna yin ta. Na haka muna roƙon a cikin addu'o'i da malam zai mana na rufe wannan majalisi a yi wa matasan nan addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Domin wa'azozin da kuke ta yi na biyayyan nan muna gani a aikace a wurinsu, kuma Allah ya ƙara riƙe mana wannan yanayi. Kuma kamar yadda nake faɗi, wallahi na faɗi wannan magana ina jin kusan shekaru 20 da so gabata, kuma na yi ta faɗinta. Ba a kafa wata ƙungiya wadda ainihin ta yi wa addini hidima ko aka samu wani mutum guda da yi wa addinin nan hidima tun daga gushewar su Ɗan Fodiyo har zuwa wannan zamanin kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma dukkanin wani matashi ko ya yadda yana cikin ƙungiya ko bai yadda yana cikin ƙungiya ba, matuƙar ya yadda shi Ahlus Sunna ne, ya san wannan gaskiya ce, baya jayayya a kanta. Kuma kuna da girma a idanun matasan nan malam.
Kuma yadda ku kuka tashi, su Malam Abubakar Gumi su ne malamanku da kuka zauna gabansu, su a Sheikh Ismaila Idris su ne malamanku da kuka zauna gabansu, matasan nan haka suke kallon ku malam, haka suke mutunta ku, haka suke daraja ku. Don haka muna fatan malam, kamar yadda waɗannan malaman suka riƙe mana amana, muka tashi muka gansu a haɗe, tare da cewa ba zai yiwu a rasa wasu abubuwa tsakaninsu ba, amma dai suka haƙura. Kowa ya san cewa in za a ce obedient student, wato ɗalibi mai biyayya takat, to za a sa Malam Ismaila Idris a ciki. To amma duk da haka dai mun tashi mun ga a haɗe suke har suka rasu, ba mu taɓa jin wani abu tsakaninsu ba. In ma akwai, mu ba mu sani ba. Malam, kuma ku ƙara haƙuri haka. Waɗannan matasan Allah ya sa su zo su shigo sahu su samu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Malam, Allah ya saka muku da alheri. Za mu taƙaita a nan. Kuma malam, muna fatan a ƙara mana addu'a. Malaman nan namu na Zaria, malam, a ƙara musu addu'a. Duk abin da ake sun yi kuma suna yi, kuma muna da yaƙinin za su ci gaba da yi. Ba su bar ahalis sunna sun tagayyara game da wani fanni na ilimi ba, ba su yi wa ahalis sunna rowar wani abu da suke buƙata na ilimi ko tarbiyya ba. Don haka gaskiya malam, a yi wa ɗaliban addu'a, sannan a yi wa malaman mu addu'a. Allah ya saka da alheri. Jama'ar musulmi gaba ɗaya, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Za mu miƙa abin magana ƙarshe a hannun malam, malam ya cike mana da addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Ya Ubangijin halitta, Allah mai tsarkakar sarauta da ɗaukaka, mahaliccinmu mai cikakken iko, ya madogaran masu imani, abin bauta mu da gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawalu da ladabi, muna roƙonka Allah ka raya mu akan imani da musulunci. Allah ka karɓi rayuwarmu muna muminai musulmi. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi firdausi da rahamarka. Allah ka rinjayar da mu akan kafirai da fasikai da munafukai. Allah ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya da amana cikin wannan daula ta Najeriya da kuma dauloli na musulunci. Allah ka tsare mana Maka da Madina, ka taimake su wajen abubuwa da suke na ɗaga addini, kuma da mu da su. Duk wani abin da ya shafi kuskure na ɗan adam, kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, Allah ka yafe mana. Ubangiji, yadda muka zo muka samu wannan makaranta da alheri da albarka da kuma haɗin kai da son juna, kamar yadda wannan babban malaminmu da ya mana jawabi ya ɗauko mana manyan nukuɗoɗi ya daɗa faranta mana rai da shi. Ubangiji Allah ya saka wa maluman da alheri, ya saka wa ɗaliban da alheri, ya saka wa masu sauraron mu kusa ko nesa da alheri. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata ƙarfi da haɗin kai akan gaskiya. Alherin duniya da alherin lahira Allah ka sada mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
Abin da muke so saboda a samu natsuwa, kowa ya zauna a inda yake don girman Allah. Na biyu, ranar Lahadi mai zuwa, rana ita yau, akwai wa'azi wanda Malam Sa'idu zai zo zai mana a nan ƙarfe 10 na safe. Don haka da Allah muna amfani da wannan a matsayin hanyar sanarwa. Allah ma Allah jama'a kowa ya saurara. Sannan da Allah, kamar yadda ake ta tarbiyya, kada wani ya ce sai ya shafi rigar malam, kada a shehi ba ne.
Gaskiya, gaskiya, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka.